إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala za mu fara karatu cikin wannan littafi mai suna Alhukumu bi ghairi ma anzalallah wa usulut takfir fi daw'il kitabi was sunnah wa aqwali salafil umma na Dr. Khalid ibn Ali ibn Muhammad al-Ambari, wanda Sheikh Nasiruddin al-Albani ya yi masa muqaddima da kuma Sheikh Salih As-Sadlan. Manya-manyan malamai suka yi masa muqaddima, suka yi taqrizin littafin cewa lallai ba a yi wani rubutu a wannan zamani ba, a yi wani rubutu gajere, takaitaccen rubutu wanda ya warware wa matasa ita wannan matsalar ba. Matsala ce mai wahalar fahimta, sannan kuma matsala ce mai haɗari. Tana ɗiban matasa tana auna su cikin aƙidar Boko Haram. Kana ganin matashi da gemunsa, ya ɗaga wandonsa iya nan, ga ƙoƙari, ga neman ilimi, amma ya kasa fahimta, yana cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Yana cewa duk wanda baya aiki da Qur'ani da hadisi to arne ne. Duk wanda baya aiki da Qur'ani da hadisi, duk wane ne, duk wanda baya aiki da Qur'ani da hadisi, duk shugabannin da suka ajiye Qur'ani da hadisi suke aiki da constitution, waɗannan arna ne, kafirai ne. Ina fata muna fahimta. Bai san aka ce duk wanda baya aiki da Qur'ani da hadisi arne ba ne, bai san har gidansu ma ba musulmi guda ɗaya da zai rage. Dan a gidansu ma ba za a rasa wanda ya saba wa Qur'ani da hadisi ba, a inda Allah ya ce a yi kaza shi bai yi ba. Kaga nan ma hakama bi ghairi ma anzalallah ke, ko ba haka ba? To, na farko da ita wannan matsala, ƴan uwa, matsala ce mai mahimmancin gaske, mai tsadar gaske, wacce yana da kyau, ba yana da kyau ba, wajibi a ce ɗalibin ilimi ya bata mahimmanci kuma ya fahimce ta. Wajibi ɗalibin ilimi ya bata mahimmanci kuma ya fahimce ta, ya gane ta. Cewa da ake yi, wato waɗannan matasa suna nan suna yaɗuwa, wannan maganar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Gaskiya waɗannan matasa suna nan suna yaɗa wannan da'awa tasu cikin ‘'yan uwansu matasa. Kwanan nan, ba na jin an yi cikakken sati 2, aka sanar da cewa akwai wani yaro a arewacin Najeriya, a garin Suleja, wani ɗan farin yaro ɗan siriri haka, wanda yake fitowa ya ce wancan arne ne, kai ma arne ne, duk wanda mai magana ya ce kai ma arne ne. Ina ba da muna fahimta. An ce yanzu an samu gwamnati ta kama shi, amma har ya haɗa team na matasa a TikTok da Facebook da ina ne da WhatsApp, sun yi group, yana ɗora su akan wannan aƙidar, suna gamsuwa da shi. Kana masa magana ya ce kai ma arne ne, wannan ma yana kula shi ya ce kai ma arne ne. Yana nan kafirtawa shine abin da ya fi komai sauƙi a wajensu. Yanzu a ɗauki abin nan kafirci a ce kai arne ne, wannan abu ne mai sauƙi. Babu ilimi, babu sharuɗa, ba komai, jahilci tantagarya, ba ilimi ko kaɗan. Kafirtawa, kafirtawa. Suna kafa hujja su ce ai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Allah ya ce me? Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Eh, Allah ya faɗa ƙwarai da gaske. Allah ya faɗa, ayar kuma tana cikin Suratul Ma'ida, babu mamaki.
Babu musu Allah ya faɗi wannan. Amma kun san ayar akan wa take magana? Ko za ku iya karanto ayar daga farkonta? Idan ka samu irin waɗannan matasan, sashi ka ce karanta min ayar daga farkonta. Akan wa ayar take magana, game da suwa ayar take zance? Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawun wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Kaji ayar gaba ɗaya. Ayar tana magana game da Banu Isra'ila, ustuhfizu bima stuhfizu min kitabillah, waɗanda Allah ya ɗauki littafinsa ya ba su amana. Allah ya ba su me? Amanar littafin da ya saukar musu, littafin Annabi Musa a Taura ko Injila, Allah ya ɗauka ya ba su amana a hannunsu. Bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Amma sun riƙe wannan amanar, sai suka dinga goge maganar Allah, suna rubuta abin da suka ga dama a ciki. In ka zo wannan shekarar ka duba littafin, ka je ka dawo bayan shekara ɗaya, sai ka tarar gaba ɗaya an jirkita shi. Hukunce-hukuncen da Allah ya saukar a ciki duka sun cire, sun sa nasu, kuma sun rufe, sun ajiye a matsayin littafin Allah. Kun gane abin da aya take magana? Wato kenan wanda ya kawo wani abu ba na Allah ba, sannan kuma ya yi wa Allah ƙarya ya ce na Allah ne. Shiga cikin ɗaki ka ɗauko Adwa'ul Bayan na Shankiti. Ɗauko ka gani. Ana magana man baddala, irin abin da Banu Isra'ila suka yi. Wato, Attaura suka ɗauka, suka dinga bi suna cire abu, duk wani hukunci in suka ga musu tsauri, suka ga suna ɗan shan wahala, kama ya fara shafar shugabanni da masu kuɗi, to hukuncin ya ɗan yi musu nauyi, sai su sa malaman, sai malaman sai su goge, sai a rubuta wani, sai a rufe, sai a bar shi a matsayin shine littafin Allah. Ina fata muna fahimta. Zina ta yaɗu a cikinsu, kuma Allah ya saukar da arrajmu. Kawo, kawo mana, buɗe farkon, za ga an yi rubutu a nan. Yawwa, to shine, yawwa. Zina ta yaɗu a cikinsu, kuma ta shiga har cikin manyan gidaje a cikinsu, gidan manyan mutane da manyan masu kuɗi da manyan sarakuna, ‘ya'yansu suna faɗa cikin wannan laifin. Kuma hukuncin da Allah ya saukar shine wato arrajmu ne, duk wanda aka kama da zina za a jefe shi ne. Idza kana muhsanan, jefe shi za a yi. To sai sarakunan suka sa malaman sai suka goge wannan hukuncin, sai suka ce wai wanda ya zina ko za a yi masa wanka da ruwan zafi ko za a yi masa menene, sai aka rubuta ya rufe haka, sai aka ajiye a matsayin shine hukuncin Allah. Duk wani hukunci da ya yi musu nauyi, bai dace da son zuciyarsu ba, sai su goge, sai su rubuta wani. A ina suke rubutawa?
Cikin littattafai.
A cikin littafin Allah ɗin.
Da aka
Littafin Allah nan za su goge, su rubuta son ransu, sai su rufe, ya zama a ajiye, a ce in aka ce ku kawo littafin Allah, sai su kawo wannan abin da yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, sun gama jirkita maganar Allah, sun canja, sun rubuta abin da suka ga dama. To wannan sai su ce shine hukuncin Allah. To sai Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ibnu Jarir at-Tabari sai ya ce ayar tana magana game da Banu Isra'ila, sannan mu ma al'ummar manzon Allah ayar ta shafe mu, amma idan mun kasance a irin wannan yanayin da Banu Isra'ila suka kasance. Wane irin yanayi ne Banu Isra'ila suka kasance? Wane irin yanayi ne? Cewa hukuncin da muka kawo muna aiki da shi wanda ba na Allah ɗin ba, kuma mun yi wa Allah ƙarya mun ce shi ne na Allah. Kun fahimta jama'a? Wanda ya ce ga littafin Allah, bai jirkita littafin Allah ba, yanda Allah ya saukar bai taɓa shi ba, sai kuma ya ɗauki wani abu daban, ya yadda ya sanar ba na Allah ba ne, kowa ya sani bai ce na Allah ba ne, yana aiki da shi. Nan kuma ga na Allah ɗin, shi ma ya yi imani da cewa ga na Allah, amma kuma sai ɗau wani yana aiki da shi daban wanda ba na Allah ɗin ba. Wannan mutum na farko kenan. Na biyu kuma Littafin Allah ya dinga gogewa yana rubuta abin da ya ga dama a ciki. Da bambanci tsakanin waɗannan guda biyu? Jama'a, da bambanci? Da bambanci. Me bambancin? Shi wannan na farko bai yi wa Allah ƙarya ba. Shi wannan na farko abin da yake aiki da shi wanda ba shari'ar Allah ba, bai jingina shi ga Allah ba. Shi na farko istabdala ne. Istabdala hukum Allah bi ghairi hukumillah. Ya ajiye Qur'ani a gefe bayan ya yi imani da su, ya yarda da su, yana karantawa. Na'am, in aka tambaye shi aka ce Allah ya ce hukuncin wanda ya sata kaza, zai ce eh, haka ne, gashi a Qur'ani, ya yarda. Amma a gefe kuma ya yi wani abu sunansa constitution, yana aiki da shi. Ga kuma Qur'anin shi ma ya yarda da shi, amma dai baya aiki da Qur'anin. Ko in ce ya bar wani abu na hukunce-hukunce cikin Qur'anin. Wannan shine istabdala. Wannan ba kafirci ba, babban kafirci ba ne mai fitarwa daga musulunci. Amma wanda shi littafin Allah ya shiga ya dinga goge ayoyin, yana rubuta constitution ɗin a cikin Qur'anin, kuma wannan constitution ɗin sai ya ɓoye wa mutane, ya nuna wa shine maganar Allah ɗin. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. To irin wannan yanayin shine yanayin da Banu Isra'ila suka kasance. Wato suna rubutawa da hannunsu, kuma abin da suka rubuta din su ce na Allah ne. Wannan me hukuncin su? To su ne Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika, su Allah ya kafirta, su ne baddala. Amma wanda ya yadda da Qur'ani da hadisi da shari'a, kuma ya zo gefe yana aiki da wani abu daban, constitution ne ko ba constitution ba, to shi wannan sunansa istabdala. Shi wannan ba kafirci ba ne mai fitarwa daga musulunci, laifi ne babba cikin manya-manyan laifuka da barin wajibi cikin manya-manyan wajibai, amma wannan ba kafirci ba ne mai fitarwa daga musulunci. Wancan na farkon wanda ya me wanda ya wa Allah ƙarya. Wancan na farkon wanda ya wa me? Wanda ya wa Allah ƙarya, wato ya kawo wani abu ba Ƙur'ani ba kuma ya aiki da shi kuma ya ce na Allah ne. Hadha min indillahi, bayan ya san ƙarya yake yi. To aka samu shugaba ya yarda da Ƙur'ani da hadisi, ya yarda da hukunce-hukuncen da suka zo cikin Ƙur'ani da hadisi, yana aiki da constitution, wannan baddala ne ko istabdala ne? Na'am? Baddala ne ko istabdala? Istabdala ne. Wannan ba kafirci ba ne babba. Bari ku ji abin da abin nan Shankiti yake faɗa cikin Adwa'ul Bayan a gurguje, a matsayin muqaddima ne kawai za mu karanta wannan magana. Yar gajeriya ce, ba ta da wani yawa. Shafi na 173. Da ya zo ƙarƙashin wannan aya, da ya zo ƙarƙashin wannan aya faɗa Allah subhanahu wataala wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, cikin suratul Shura, Imam Shankiti sai ya ce fal ishraku billahi fi hukmihi kal ishraki bihi fi ibadati. Ka sanya wa Allah kishiya cikin hukuncinsa daidai yake da ka sanya masa kishiya cikin ibada da bauta. Qala fi hukumihi, Allah yana magana game da hukuncinsa, sai Allah ya ce wala yushriku fi hukumihi ahada. Yace wa fi qira'ati ibn Amir min as-sab'a wala tushrik fi hukmihi ahada bi sighatin nahyi. Wa qala fil ishraki, da kuma Allah yana magana game da shirka fil ibada, a ibada, sai Allah ya ce faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kaga can wala tushrik fi hukmihi ahada, nan kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Can Allah ya hana shirka, nan ma Allah ya hana shirka. Sai ya ce wa bidhalika ta'lamu, saboda haka zaka gane annal halala huwa ma ahallahu Allah. Halal shine abin da Allah ya halatta, wal haram, haramci, ma huwa ma harrama Allah, shine abin da Allah ya haramta. Halal shine abin da Allah ya halatta, haram shine abin da Allah ya haramta. Waddinu huwa ma shara'ahu Allah, addini shine abin da Allah ya shar'anta. Sai ya ce fa kullu tashri'in min ghairihi batil. Duk wani hukunci da zai zo Na halacci ko haramci ba daga Allah ba, ba daga shari'ar Allah ba, batilun, maganar banza ce. Wal amalu bihi, ayi aiki da wannan shari'ar, badala tashri'illah. Kun ji? Ku riƙe min wannan guda ɗaya. Badala tashri'illah. Me badala? Menene baddala? Baddala wato alkazibu ala Allah. Ayi aiki da abin da ba shari'a ba kuma a jingina wa Allah, shine baddala. Saɓanin istabdala shine an yi aiki da abin da ba Allah ne ya saukar ba kawai, shine istabdala. Amma baddala, an yi aiki da abin da ba Allah ne ya saukar ba, sannan aka yi ƙarya aka ce na Allah ne, shine baddala. To sai ya ce wal amalu bihi badala tashri'illah, ai aiki da shi kuma a jingina a ce na Allah ne. Inda man ya ataqidu annahu misluhu, a wajen wanda yake da aqida, ko kuma mutum ya zama yana da aqidar cewa abin da yake aiki da shi din wanda ba Allah ne ya saukar ba, misluhu, daidai yake da na Allah, au khairun minhu, ko kuma ya ce wannan abin da muke aiki da shi wanda ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, khairun minhu, yafi na Allah din. Sai ce kufurun bawahun la niza'a fihi, yin wannan kafirci ne ƙarara, babu saɓani a ciki. Abubuwa nawa ya faɗa ana? Kaga abubuwa uku ya faɗa: da baddala, da i'taqada annahu misluhu, da i'taqada annahu khairun minhu. Sai a ƙara na huɗu, i'taqada annahu musawin lahu. Yaushe ne wanda yake aiki da shari'ar da ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, yayi aiki da constitution, yaushe yake kafirta? Ku gane jama'a, da Allah a taƙaice. Yaushe ne wanda ya aiki da constitution yake kafirta? Ga abubuwa guda huɗu. Na farko, baddala. Idan ya aiki da constitution kuma ya ce wannan constitution ɗin daga Allah ne, irin yadda Banu Isra'ila suka yi, Allah ya kafirta su. Ko? Number one kenan. Ko kuma ya yi aiki da constitution, bai ce daga Allah ba ne, amma ya ce ɗaya yake da na Allah ɗin. Ya ce da constitution ɗin da ƙur'anin, ya ce misluhu, ya ce duk daidai ne, ba bambanci, ya ce duk ɗaya ne. Ya daidaita constitution da ƙur'ani, wannan ma babban kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Au qala khairun minhu, ko ya ce constitution ɗin ya fi shari'ar musuluncin dacewa. Ya ce constitution bai dace da mu ba, shi ma wannan kafirci ne babba mai fitarwa daga musulunci. Ko kuma ya ce daidai yake da shi, ya ce da constitution ɗin da ƙur'anin, ya ce daidai suke. To duk wannan menene? Wannan kafirci ne, kufurun akbar ne, kafirci ne babban mai fitarwa daga musulunci. Amma idza hakama bi ghairi ma anzalallah mu'tarifan bi wujubil hukmi bima anzalallah, mu'tarifan bi wujubil hukmi bima anzalallah, hadha kufruhu duna kufr. Wannan kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci. To wannan qadiyar ita ce ake ta kokawa da matasan suka kasa ganewa. Shi Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, sun ko ayar ko ba sa iya jawowa daga farko zuwa ƙarshe su karanta ta haka, ba su iya ba. Bare su ji cewa ayar tana magana kan malaman Yahudawa da Kiristoci da Allah ya ba su amanar littattafan da ya saukar a Taura da Injila, suka ci amana, suka dinga shigar da abin da ba maganar Allah ba, kuma a bar shi a matsayin shine maganar Allah. To akan wannan sai Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ina ba muna fahimta. Malam Zakariya, mu je.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة. المقدمة: الفقيه الإمام محدث الهمام الهمام محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله.
Al-Humam. Na'am.
الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديه فرحون.
Bima ladaihim farihu.
بما لديهم فرحون. والصلاة والسلام على محمد الذي جعل على علامة الفرقة الناجية التمسك بما كان هو عليه والصحابة. وجعلها هي الجماعة. وأمر بالكون منها وحذر من مخالفتها. فقال: فعليكم بالجماعة، فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية، وعلى آله وصحبه الهداة المهتدين الذين حذر رب العالمين من مخالفة سبيلهم، فقال في القرآن الكريم: ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونسله جهنم وساء نوله.
Nuwallihi. Ma tawalla.
نعم، نوله.
Ma tawalla.
نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am.
وعلى من تبعهم ونهج سبيلهم إلى يوم الدين.
Na'am.
أما بعد.
Na'am. Malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana daga cikin wato manya-manyan malamai kafaffu na ahlus sunna na wannan zamani da idan aka wallafa littafi ake kai musu su duba. Wato akwai abin da ake kira taqrizi. Idan aka samu wani malami ya yi rubutu, to yakan ba wa ‘yan uwansa malamai su duba wannan, su bi abin da ya rubuta, su duba, su faɗi ra'ayinsu akan wannan rubutun. Sheikh Nasiruddin Al-Albani bijimin malami ne, kafaffen malami ne, hamshakin malami ne na aƙida, na hadisi, na sunna, na fiƙihu. Sheikhul Islam ne na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, babban malami ne a wannan zamani da mutane da duniya ta aminta da aƙidarsa, da manhajinsa, da fahimtarsa ga addini. Amintaccen malami ne wajen al'umma, an san zurfin iliminsa, an san kafuwarsa a sanin shari'ar musulunci da addinin musulunci. Shi yasa irin su ake ɗaukar littafi a kai musu su duba, in suka sa hannu suka ce yayi, to sun sake ƙarfafar abin da malamin ya rubuta. To bayan Malam Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, bayan ya duba littafin sai yake wannan bayanin. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, alqa'il, wanda yake cewa fi kitabihil karim, cikin littafinsa babba, wala takunu minal mushrikina. Allah ya ce kada ku kasance cikin mushrikai, minal ladhina farraqu dinahum, cikin waɗanda suka rarraba kawunansu a cikin addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowane ɓangare, kowace ƙungiya, kowane rukuni yana alfahari da abin da yake da shi. Suka koma suna ƙungiyanci, suna wato kowa yana wa ɗan uwansa alfahari da abin da yake da shi. Sai ya ce wassalatu wassalamu ala Muhammadin alladhi ja'ala alamatal firqatin najiyati at-tamassuka bima kana alaihi huwa, ko bima kana huwa alaihi was sahaba. Yace tsira da aminci da salati su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alladhi ja'ala alamatal firqatan najiya, manzo Allah wanda ya ba da alamar gano wannan al'umma guda ɗaya da za ta kuɓuta daga ɓata, ta kuɓuta daga hauragiya, ta kuɓuta daga bid'a. Manzo Allah ya faɗa alamar su shine at-tamassuka bima kana huwa alaihi was sahaba. Su ne za a gansu suna riƙe da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kai shi da sahabbansa. Waja'ala hiyal jama'a, manzo Allah ya ce waɗannan su ne jama'a, su ne al'ummar musulmi. Wa amara bil kauni minha, zan Allah kuma ya umarni ya ce kowa ya kasance tare da waɗannan jama'ar waɗanda suka yi riko da abin da yake kai shi da sahabbansa. Wa hazzara min mukhalafatiha, ya hana a saba wa waɗannan mutane na gari. Faqala, ya ce fa alaikum bil jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kasance tare da al'ummar musulmi waɗanda suke riƙe da ainihin abin da na zo da shi. Fa inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya, ita kura ba ta iya wabce akuya sai akuyar ta fita daga cikin ƴan uwanta. Wa ala alihi, da alayensa, wa sahbihi, da sahabbansa, alhudati, shiryayyu, almuhtadina, waɗanda ababan shiryarwa, allazina hazzara rabbul alamin min mukhalafati sabilihim, waɗannan waɗanda Allah ya ja kunne, Allah ya yi gargaɗi akan saɓa wa tafarkin su, su sahabban manzo Allah kenan. Faqala fil qur'anil karim, Allah ya faɗa cikin alqur'ani, wa man yushaqiqir rasula, Allah ya ce duk wanda yayi hannun riga da abin da manzon Allah ya zo da shi, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan gaskiya ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, Ya bi wata hanya ba hanyar sahabbai ba, su ne almu'minina. Ya bi wata hanya ba hanyar sahabbai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wato za mu rabu da shi da abin da ya zaɓa wa kansa, za mu bar shi da wayansa, za mu bar shi da wayansa, mu bar shi da iyawarsa. Wa nuslihi jahannama, sannan sakamakonsa kuma ranar gobe kiyama shine za mu dilmiya shi cikin wutar jahannama. Wa sa'at masira, Allah wadaran makoma idan ta zama jahannama. Wa ala man tabi'ahum, kuma tsira da aminci da salati su tabbata ga duk wanda ya bi sahabban manzon Allah, wa nahaja sabilahum, ya kama hanyarsu da tafarkinsu ila yawmiddini, daga nan har zuwa ranar sakamako. Sai malai ya ce me?
فقد أهدى نعم، أما بعد، فقد أهدى إلي الأخ الفاضل خالد بن علي العنبري كتابه الحكم بغير ما أنزل الله وأصول التكفير في ضوء الكتاب والسنة وأقوال السلف الأمة، فوجدته قد أعطى الموضوع حقه واستوفى الكلام عليه بما لا مجال للزيادة عليه بيانا وتوضيحا.
Amma ba'du. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce, amma ba'du, ya ce bayan wannan muqaddima da na yi, faqad ahda ilayya al-akhul fadil Khalid ibn Ali al-Anbari. Yace Khalid ibn Ali al-Anbari, wannan malami ya kawo min kyautar littafin da ya wallafa mai suna Al-Hukmu bi ghairi ma anzala Allah wa usulu takfiri fi daw'il kitabi was sunnati wa aqwali salafil umma. Yace wannan bijimin malami ya wallafa littafi kuma ya kawo min kyautar kwafi ɗaya. Fawajadtuhu, ya ce da na karanta sai na tarar da littafin qad a'ta al-mawdu'a haqqahu, sai na tarar gaskiya Sheikh Khalid al-Anbari ya bawa wannan mawdu'i haƙƙinsa, wastawfal kalama alaihi, gaskiya duk bayanan da ake buƙata ya yi su, la majala liziyadati, bai bar wani gurbi da za a ƙara wani abu a jona a cikin zancensa ba, wato ba gibi a cikin jawaban nasa, bayanan wadihan, kuma yayi bayani ƙarara, bayani mai sauƙi ga ɗaliban ilimi za su gane. Yace sai malai ya ce me?
نعم، ولقد أبان فيه جزاه الله خيرا بيانا شافيا أن الكفر الذي يخرج به صاحبه من الملة إنما هو الكفر القلبي.
Yace laqad wa laqad abana fihi, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce shi wannan malami Khalidul Ambari yayi cikakken bayani a cikin wannan littafi nasa, jazahullahu khairan. Albani ya ce Allah ya saka masa da alkhairi. Yace yayi bayanan shafiyan, yayi bayani mai warkarwa, annal kufra alladhi yakhruju bihi sahibuhu min al-milla, kafircin da yake fitar da mai shi daga musulunci, innama huwa al-kufrul qalbi, shine kafirci wanda a ƙarshe dai akwai wani abu na i'tiqadi a cikinsa. Ba wai fa nan Sheikh Nasiruddin Albani yana cewa babu al-kufrul amali al-mukhrij min al-milla ba. A'a, shi kansa al-kufrul amali al-mukhrij min al-milla ka ilqa'il mushaf fil qazurat, shi ma ya'udu ila wujudi shay'in fil i'tiqad min al-kufr. Shi yasa a ƙarshe gaba ɗaya shi kafircin a ƙarshen aka tattara shi za a ce ya'udu ila al-kufrul qalbi. Za mu ji gamsasshen bayani akan wannan gabar, ba wai irja'i ba ne nan. Mun gane? Dan aka ci suka ji an ce inna ma huwa al-kufrul qalbi, ce subhanallah, sun ce babu kafirci sai wanda yake na kudirci. Amma sauran nau'uka na kafirci da kafirci na baka, na magana, mutum zai iya yin magana ta kafirci, zai iya yin aiki na kafirci. Man sajada li ghairillah faqad kafara kufran akbar. Haka ne ko ba haka ba? Wanda yayi sujjada ga wani Allah, me wannan? Karamin kafirci ne ko babba? Babban kafirci ne. To amma me ake nufi da nan inna ma huwal kufrul qalbi? Za ku ji ƙarin bayani. Mu je malam.
نعم، وأنه قد يظهر أحيانا قولا هذا معلوم من جماهير الكفار، وأحيانا فعلا كالاستكبار عن الخضوع للشرع والاعتراض عليه.
Na'am.
كموقف إبليس الرجيم حينما استكبر عن الخضوع لأمر رب العالمين، فامتنع عن السجود لآدم وقال: أأسجد لمن خلقت طينا؟
Na'am.
فلا فرق بين قول قول نعم، فلا فرق بين قول أو فعل
قول أو فعل. ينبئ
ينبئ عن الكفر المنعقد في القلب.
Na'am. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce, to gashi na malam da kansa zai bayanin maganar da ya faɗa. Ya ce wa annahu qad yadhharu ahyanan qawlan. Shi wannan kafircin da asalinsa yana cikin zuciya, a wani lokaci yana bayyana a jikin kafiri, yana bayyana ƙaulan ta hanyar maganar da zai furta. Za a gano cewa akwai alkufrul qalbi tare da shi. Yace hadha ma'lumun min jamahilil kuffari. Yace wannan abu ne sananne, ana jin maganganu na kafirci daga bakin kafirai. Duk wanda ya furta kalma ta kafirci ya kafirta. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kuma me suka faɗa? Na'am, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna naqul. Akan magana ne, magana fa suka yi. Ma ra'ayna qurra, ma ra'ayna misla qurra'ana haula arghaba butunan wa ajbana inda liqa. Wannan magana suka faɗa. Aka ce abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, tastahzi'una, kuke wa izgilanci. La ta'taziru, kar ku ba da uzuri, qad kafartum, kun kafirta. Ina fata muna fahimta. Kama inda Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru. Akwai kalmar da mutum zai faɗa sunanta kalimatar kufri, kalma ce ta kafirci. Yace wa ahyanan fi'lan, akwai lokacin da kuma kafirci zai zama aiki ne na gangar jiki, in mutum ya yi shi sunansa kafirci. Kal istikbari anil khudu'i lishar'i wal i'tiradi alaihi. Kama mutumin da za a ce masa ga abin da Allah ya ce a yi, sai ya ce eh, na yadda Allah ne ya ce a yi, sai ya ce to amma wannan wanne irin abu ne haka? Kun gane? Ya yadda Allah ne ya ce a yi, kuma sai ya soki abin ya ce ai ba hikima. Kama Iblis da aka ce masa ya sujjada ga Annabi Adam alaihi salam, sai ya ce a asjudu liman khalaqta tina. Ya yadda cewa Allah ne ya umarni yayi wa Annabi Adam sujjada, amma sai ya ga wai ba hikima, ya ce ana khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai yake sukan hikimar Allah. Ya yadda hukuncin Allah ne, amma yana sukan hukuncin. Ka bawa mutum, kama yau ka bawa mutum hukuncin Allah, ka ce masa Allah ne ya ce ayi kaza, ya ce to Allah ya ce ayi kaza, amma ya haka, ya haka? Yana so ya nuna cewa ba hikima, bai dace ba, ba nazari a cikin hukuncin. To wannan ma kafirci ne, sunansa kufru i'rab, kamar yadda bayani zai zo gaba. Yace ka mawqifi iblisir rajim hina istakbara anil khudu'i li amri rabbil alamin famtana anis sujudi li adama wa qala asjudu liman khalaqta tina. Sai ce fala farqa baina qawlin aw fi'lin yunbi'u anil kufri al mu'taqadi fil qalbi. Da haka da maganar baka da aikin gangar jiki duka akwai nau'uka na kafirci da mutum zai iya yi da fatar baka. Akwai magana da zai faɗa ya ta zama kafirci babba mai fitarwa daga musulunci. Akwai wato aiki na gabbai, gabbansa da zai aikata, wannan aiki ya zama kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Sai ya ce wa qad gafala.
نعم، وقد غفل بعض الغلاة ممن كتب في تكفير من لم يحكم بما أنزل الله لمجرد الفعل غير مقيد ذلك بما يدل الفعل عليه الكفر القلبي أو لا. وبنى على ذلك تلك الدعوة الطويلة العريضة، وهي التكفير بمجرد الفعل، فوقع في آفات الخروج من حيث يدري أو لا يدري. ومن غرائبه أنه يتكئ في ذلك على مثل كفر إبليس وفرعون وأمثالهما ممن دلت أقواله وأفعاله على كفره إنادا واستكبارا، فيلحق بها من ليس كذلك.
Fayulhiqu.
نعم، فيلحق بها من ليس كذلك.
Na'am.
جزاك الله خيرا.
Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wa qad ghafala ba'dul gulati mimman kataba fi takfiri man lam yahkum bima anzala Allah li mujarrad al-fi'li. Sheikh Nasiruddin Albani yana ishara ga rubuce-rubuce da aka samu waɗanda suna da tasiri sosai wajen ɓatar da matasa yanzu. Akwai Ikhwanul Muslimin, akwai Saroriyin, akwai mutane daban-daban ɓatattu masu ra'ayi na Khawarij da suka yi rubuce-rubuce akan wannan babi, kuma suka rubuta abin da bai dace da aƙidar Ahlus Sunna ba, suka yaɗa shi cikin matasa. To su ne Sheikh Nasiruddin Albani yake ishara zuwa gare su. Yace sun yi rubutu ba ilimi, bima yadullu alfi'lu alaihi al-kufru al-qalbi aw la, ba tare da sun faɗi wani ƙaidi da yake tabbatar da ƙa'idojin da Ahlus Sunna suka yi bayani, irin bayanin da ya gabata. Yace wa bana ala zalika tilka ad-da'wa at-tawila al-arida wa hiya at-takfiru bi mujarrad al-fi'l. Suka gamsu cewa duk wanda yayi aiki wani aikin da yake sabanin shari'a, to kawai arne ne, kawai ya kafirta. In aka bi wannan ka'idar tasu, su ma ba wani musulmi da zai rage guda ɗaya a cikin su. Ina fata muna fahimta. Musulmi ɗaya ba zai rage ba, yana tashi da safe zai kafirta shi ma karan kansa, dan sai yayi wani abu wanda ya saba wa shari'a komai kankantarsa. To inda za a ce komai kankantar abu in dai ka yi shi sabanin shari'a, to kawai domin shine wa man lam yahkum, ka shiga, tunda umumi ne, man ismun mausul yadullu ala al-umum, kowa ya shiga kenan. Ko ya kai kuskure ka shiga cikin ayar, ka zama arni. Ina fata muna fahimta. To shi yasa addinin Khawarijawa addini ne mai ban mamaki, mai ban mamaki. Shi yasa wani iya hakan ne ma shi yasa wani ya gane ya shirya. Shi da abokinsa ne suke da aƙidar Khawarijawan, suka kafirta mutanen garinsu duka. Kowa arne ne, kai ma arne ne, gobe sun kafirta wancan, go jibi. A ƙarshe dai kowa suka kafirta kowa, saura su biyu. Su biyu suka rage, su ne musulmi, su biyu ne musulmi a garin. To shikenan sun zo su biyu, sai ya ce, sai ɗan uwan nasa ya ce masa, ka san ko yanzu duk duniya mu kaɗai ne musulmi daga ni sai kai? Ya ce sai wani mutum kuma da muke jin labarinsa ko a gari, a wani gari ne suka faɗa, ya ce shine na uku. Sai ya ce to ni dai yanzu ni dai zan haƙura bar ma musuluncin na daga yau kai kaɗai. Sai ce to ni na haƙura yanzu na bar maka, yanzu dai kai kaɗai ka rage. Daga kai sai wancan mutumin nan da baya garin da kake magana. Eh, ya gaji. Ya gaji, an ce kowa an duka aka bugar ba wanda ya rage sai su biyu suka zama su ne musulmi. Wani shi kuma ana labarinsa, shi kuda ne ma ya dame shi yake bin hancinsa. Ya ce azzubabatul kafira. Kuda fa da ya dame shi ya kafurta kudan. To da haka Khawarijawa suna da haɗarin gaske, kuma aƙidar su a matsala shine tana samun karɓuwa wajen matasa. Matashi saboda zafin kai. Shi matashi duk wani abu da za a ce na rigima ne, na ja in ja da mutane ne, zaka ga matashi a gaba yana son irin wannan abubuwan na rigima. To in ba ilimi ne ya saita matashi ba, to akwai matsala. In ba ilimi ne ya saita shi ba, akwai matsala, to zai jefa kansa ya jefa waninsa cikin haɗari. To da haka Sheikh Nasiruddin Albani yake magana kan haɗarinsu. Yace fa waqa'a fi afatil khuruj min haythu yadri wa aw la yadri, sun fada cikin abubuwa masu haɗari da sun sani ko ba su sani ba. Yace wa min ghara'ibi annahu yattaki'u fi dhalika ala misli kufri Iblis wa Fir'aun. Ce tunda Allah ya kafirta Iblis, to mutanen garin su ma duk arna ne. Kaji wata magana. Shugabannin garin ma duk sun zama arna tunda dai Iblis arne ne. Me yasa, me Iblis yayi Allah ya kafirta shi? Kawai Iblis dan ya ƙi yin sujjada ne Allah ya kafirta shi, ko kuma dan ya soki yin sujjada din? Jama'a, Allah ya sa kun gane. Ku lura fa, Iblis fa ba wai kawai ya saba wa umarnin Allah ba ne. Usjud, yi sujjada, yi sujjada ga Adam. Sai Iblis kawai ya ce naki. A iya nan ne aka ce masa arni? Eh, cewa Allah ya a asjudu liman khalaqta tina. Cewa Allah ya wannan irin hukunci ne wannan. Yana gaya wa Allah cewa wannan hukuncin naka Allah ba hikima a ciki.
Yana i'tiradi ne, mu'taridun ala Allah ne. Kun gane? To in ku ka soki hukuncin shari'ar musulunci, ko ka yi aiki da ita, kai arni ne. In dai bai yadda cewa hukuncin Allah hukunci ne mai hikima ba, kai Iblis ko ya yi Annabi Adamu sujjadar, in dai kuma ya ce wannan ni kuma da aka halicce ni daga wuta, shi kuma daga yumɓu, ya za a ce ni in masa sujjadar? Amma dai bari in yi. Sai ya yi sujjadar. To ko ya yi, ba ta da amfani. Ko ya yi, arne ne shi. Saboda me? Sukan hukuncin Allah. Da haka shi Iblis ba wai kawai ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yi ba. Ce to ai shugabanninmu an ce a yanke wa ɓarawo hannu, ba sa yanke masa. Su ma kama Iblis duk sun kafirta. Shikenan fa, iya nan fa. Iya wannan ce fa fahimtar su matasa. Ce ai in dai Allah ya ce ka yi abu ba ka yi ba, to kai arne ne. Ga Iblis nan an ce yayi bai yi ba, sai zama arne. Ba haka ba ne. Shi ba wai iya bai yi ba ne, ya kuma soki abin da aka ce yayi din. Ya soki abin. To wannan shine al-i'tirad ala Allah, shine kufrul li'tirad. Akan wannan shine Allah ya kafirta Iblis. Ina fata muna fahimta. Ko su ce Allah ya kafirta Fir'auna, kuma ai Fir'auna ya san gaskiya, amma Allah ya kafirta shi. Ko dai su kawo ta hujja da zaka gane ba su da fiqihu, ba su da fahimta. To jama'a, mu je, za ku ji yadda karatun yake dalla dalla. Za mu tafi kai tsaye farkon littafin, shine shafi na 27, al-mabhasul awwal. Wannan muqaddimar da muka yi ta Albani ta wadatar da mu. Duk wannan muqaddimatul muallif ce, duk lokacin da aka buga littafin sai ya sake yin muqaddima. To da haka za mu tafi al-mabhasul awwal mubasharatan. Al-mabhasul awwal, khataru takfiri. Haɗarin aƙida ta kafirta musulmi ba bisa ga ƙa'ida ba. Wannan aƙida tana da haɗari. Malam, mu je, me haɗarinta?
نعم. المبحث الأول، خطر التكفير. لا يسارع في التكفير من كان عنده مسكنة من ورع ودين أو شذرة من علم ويقين، ذلك بأن التكفير وبيل العاقبة.
بشع الثمرة.
نعم، بشع الثمرة. تتصدع له القلوب المؤمنة وتفزع منه النفوس المطمئنة.
نعم، تفزع منه.
نعم، وتفزع منه النفوس المطمئنة.
نعم.
وذلك لما يترتب عليه من أحكام العديدة ووجوه من الوعيد الشديدة، كوجوب اللعنة والغضب والطبع على القلب وهبوط الأعمال والخزي والعار وعدم المغفرة، ثم الخلود أبدا أبد الآبدين في عذاب من رجز أليم. هذا إلى جانب مفارقة ماذا؟
الزوجات.
الزوجات وعداوة الأهل والأصحاب، واستحقاق القتل، وعدم الميراث، وتحريم الصلاة عليه، وإبعاد دفنه عن مقابر المسلمين، إلى غير ذلك مما هو مزبور في مصنفات الفقه ودواوين الأحكام. فلا جرم بعد إذن أن يقف الشرع الشريف من أمر التكفير موقفا صارما وزاجرا.
Na'am. Malam ya ce, al-mabhasul awwal, mabahasi na farko, khataru takfiri, girman lamarin yi wa mutum hukunci da kafirci. Ba ƙaramin abu ba ne a cikin shari'ar musulunci. Abu ne mai girma, abu ne mai nauyi, abu ne mai haɗari, wanda shari'ar musulunci ta tanada masa ƙa'idoji da dokoki masu yawan gaske, aka danƙa shi a hannun manya-manyan malamai waɗanda suka san shari'a kuma suka san inda ake sauke irin wannan hukunci. Da haka shari'ar musulunci ta ɗauki maganar fitar da mutum daga musulunci, a ce ya kafirta, ba da wasa ba. Ya ce, la yusari'u fit takfiri man kana indahu muskatun min wara'in wa din.
Duk mutumin da Allah ya ba shi rabo na addini ko wara'u, tsoron Allah, ko yaya yake da tsoron Allah da imani, to ba za ka gan shi yana gaggawar ɗaukan kalmar kafirci yana laftawa musulmi ba. Kawai ya kama sunan mutum ba tare da bin diddigi ko bin dokoki da ƙa'idoji ba, gaggawar kafirta mutane da ɗaukan kafirci da jifan mutane, wane arne ne, wane kafiri ne. Ya ce mallahu muskatun min wara'in wadin, mai addini ko ya addinin yake, walwara'u da wani abu na tsoron Allah, ba za ka ga yana gaggawar jefa wa mutane kafirci ba. Au shazaratun min ilmin wa yaqin, duk wanda yake da wani rabo ko yaya yake na ilimi da yaƙini, to ba za ka tadda shi a cikin wannan sabga ta kafirta mutane ba bisa ga ƙa'ida ba. Yace zalika bi anna takfira wabilul aqiba, saboda shi takfiri, kafirta musulmi da fitar da shi daga musulunci, wabilul aqiba, wani abu ne mai mummunan ƙarshe, basha'u thamara, wani abu ne mai mummunan sakamako, tatasadda'u lahul qulubul mu'mina, wani abu ne da zukatan muminai suke amsa kuwa, zukatan muminai suke amsawa saboda ƙarfinsa, wato yana nauyi akan zukatan muminai, shine tatasadda'u lahul qulubul mu'mina wa tafza'u minhu an-nufusul mutma'inna, wani abu ne da wato zukata da suka cika da imani suke wato nisantar wannan abin, ba sa son jinsa. Wato magana ta kafirta musulmi magana ce mai nauyi a wajen muminai. Yace wa zalika lima yatarattabu alaihi min ahkamin adida, saboda hukunce-hukuncen da suke ginuwa lokacin da za a kama sunan wani muayyani, wane dan wane, a nuna shi, a faɗi sunansa da na mahaifinsa da maƙocinsa, a ayyana shi, a ce ya zama arne. Wannan magana magana ce mai girma, akwai hukunce-hukunce da suke ginuwa a kanta. Wa wujuhun min alwa'idi shadida, akwai narko, fuskoki na narko masu tsanani da yawa da suke ginuwa akan duk wanda aka ayyana shi aka kafirta shi. Yace ka wujubil la'ani, duk wanda aka riga aka kafirta shi, aka kama sunansa aka ce arne ne, to za a iya kama sunansa kuma a tsine masa. Wal ghadabu, kuma fushin Allah zai tabbata a kansa, kama an ce fushin Allah ya tabbata a kansa. Wa tab'u alal qalbi, kama an ba da labarin cewa Allah ya kifar da zuciyarsa. Wa hubutul a'mali, kama kana cewa Allah ya rusa ayyukansa duka. Wal khizi wal ar, kana nuna cewa Allah ya tozartar da shi duniya da lahira. Wa adamul maghfira, cewa Allah ba zai gafarta masa ba. Thumma al khuludu abadal abidina fi azabin min rijzin alim, kama kana ba da labari cewa in ya mutu akan wannan kafircin zai dawwama a wutar jahannama har abada, ba zai fita ba. Yace hadha ila janibi mufaraqatil azwaji, ba iya wannan ba, kuma za a raba shi da matansa. Lokacin da ka kama sunansa ka ce wane dan wane, ka ce kafiri ne, to daga nan duk matansa, matarsa bai halatta ta ƙara ko minti ɗaya tare da shi ba, saboda ba aure tsakanin arne da musulma. Mutum yana yin ridda ake raba shi da matansa, ake kwashe su. Da haka mufaraqatul azwaji, za a raba shi da matansa. Wa adawatil ahli wal ashabi, za a ɗaura gaba tsakanin ƴan uwansa da danginsa da abokansa. Wastihqaqil qatli, kuma hukuncinsa shine kisa, man baddala dinahu faqtuluhu, kashe shi za a yi. Wa adamul mirasi, in an kashe shi ba a cin gadansa, dukiyarsa ko ya mallaki duniya duka sai dai a ɗauka a bawa gwamnati, amma ƴan uwansa musulmi ba za su ci gadon arne ba. Kuma shi ma in sun mutu ƴan uwansa musulmi ba shi da gado, saboda ba addini, addini bai haɗa ba. Idan aka samu bambancin addini to babu gado. Wa tahrimus salati alaihi, kuma ba za a zo a ajiye gawarsa a ce za a yi masa sallah ba in dai an riga an kafirta shi. Wa ibadi dafnihi an maqabiril muslimina, ba za kuma a binne shi inda ake binne musulmi ba, makabartar musulmi ba za a kai shi ba. Mun gane jama'a? Ita makabarta ta musulmi daban, ta arna daban. Wannan shine doka asali, wannan shine doka. Duk kuma inda suke haɗawa, Inda arna suke kai su binne nasu, musulmi ma su kai su binne. Duk inda ake yin wannan a kowane gari ne a duniya, suna yin kuskure babba mai haɗarin gaske. Idan kana garin, ka ba da wasici da kai da ƴan uwanka, in kun mutu kar a kuskura a kai ku makabartar da ake gaurayawa, ana kai arna kuma ana kai musulmi. Kar ka yadda da wannan, kuskure ne gagarumi. Makabartar musulmi daban. Da haka in an kafirta shi, ba za a kai shi makabartar musulmi ba. Ila ghairi zalika mimma huwa mazburun fi musannafatil fiqh wa dawawinil ahkami. Yace da wasu wannan na hukunce hukuncen da ake tabbatar da su akan duk wanda aka kafirta shi. Fala jarama, da haka ba abun mamaki ba ne inda idhin, a wannan lokaci, an ya kifa shar'u sharifu min amri takfiri mawqifan sariman zajiran. Da haka ba abun mamaki ba ne muka ga shari'ar musulunci ba ta ɗauki matsalar kafirta musulmi da wasa ba, ba ɗauke ta ƙanƙanuwar matsala ba. Shari'a ta ɗauke ta matsala babba mai haɗari mai mahimmanci. Sai ce me?
لقد حرت الظاهرة تكفير الجماعات الإسلامية إلى الوقوع في الفتن ومقارفة الولايات.
Alwailat.
الويلات. فكم انتهكت من أعراض وسفكت من دماء.
بالبناء للمجهول. وكم انتهكت من أعراض وسفكت.
فكم انتهكت من أعراض وسفكت من دماء وفتحت من
معتقلات.
من معتقلات. وها هنا تسكب العبارات ويناه على الإسلام وأهله بما جناه التعصب في الدين على غالب المسلمين من الترامي بالكفر. لا سنة.
لا لسنة ولا لقرآن.
نعم، لا لسنة ولا للقرآن ولا لبيان من الله ولا لبرهان، بل لما غلبت به مراجل العصبية في الدين وتمكن الشيطان الرجيم من تفريك كلمة الإسلام المسلمين لقنهم إلزامات بعضهم لبعض بما هو شبيه
الهباء في الهواء.
الهباء في الهواء والسراب بقيعة. فيا الله وللمسلمين من هذه الفاقرة.
فيا لله.
فيا لله
وللمسلمين.
نعم، فيا لله وللمسلمين.
وللمسلمين.
وللمسلمين من هذه الفاقرة التي هي من أعظم فواقر الدين
والزرية.
والزرية.
والرزية.
والرزية التي ما رزئ بمثله سبيل المؤمنين. والأدلة الدالة على وجوب صيانة أرض المسلمين واحترامه يدل بفحوى الخطاب على تجنب القدح في دينه بأي قادح، فكيف إخراجه عن الملة الإسلامية إلى الملة الكفرية؟ فإن هذه جناية لا تعدلها جناية، وجراءة لا تماثلها جراءة. وأين هذا؟
وجرأة لا تماثلها جرأة.
أوكي. وجرأة لا تماثلها جرأة. وأين هذا المجترئ على تكفير أخيه من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. وقوله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. وقوله صلى الله عليه وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام. إلى جانب الأحاديث الخاصة بالترهيب العظيم من تكفير المسلمين.
Tayyib, to mu dawo daga inda malai fara karantawa.
Malam ya ce wala qad jarrat zahiratu takfir al mujtama'at al islamiyya ila al wuqu'i fil fitan. Bazuwar wannan aƙida a cikin matasa ta kafirta al'ummomi ma gaba ɗaya, ba wai a kafirta mutum ɗaya ko biyu ba ma, a ce garin gaba ɗaya arna ne, takfirul mujtama'at al-islamiyya ila al-wuqu'i fil fitan. Kafirta musulmi da wannan aƙida ta 'yan kafirta musulmi ta jawo haddasa fitintunu masu yawa, suna jawo bala'i, suna jawo musifa ta faru a cikin al'umma. Saboda lokacin da suka yi ƙarfi, suka yi yawa, mutum ɗaya biyu suna kafirtawa, suka zama su uku, suka zama su huɗu, suka kai biyar, suka kai 20, suka kai 100, to kuma suna da aƙidar ku arna ne, da haka jininku da dukiyarku da halal ne su a wajensu suke gani. Da haka kuna masallaci za a iya zuwa buɗe muku wuta duk a kashe ku, kamar yadda ya faru a Sudan, a wani masallaci cikin azumi, wani babban masallaci na Jama'atu Ansarus Sunnal Muhammadiyya. Wani daga cikin abokan Usama bin Laden, saboda Usama bin Laden hijirarsa ta farko mafaka da aka bashi a Sudan aka bashi tun 2000, 1999 zuwa 2001. Usama bin Laden ya je Sudan ya zauna. To a nan akwai matasa da suka dinga zuwa, suna zuwa wajensa, ana ganin su tare da shi. Bayan ya bar Sudan ya tafi, sai ya bar musu aƙida ta takfiri, ya koya musu. Ana sallah asham, tarawihi da azumi, an sha ruwa, an yi isha'i, mutane sun taru a masallaci, ana ta karatun Qur'ani, ana tarawihi. Ya samu AK-47, mutum ɗaya shi kaɗai. Sallah suke da azumi fa, shi fa ba ma sallah ce a gabansu, shi ba a sani ba zai yaushe zai yi sallar. In ya gama kashe su zai je ya tasa sallar. Ya zo masallaci nan suna sallah, ya buɗe musu wuta, ya buɗe musu wuta da AK-47. Ya ce waɗannan na masallacin su ne ya kamata a fara jihadi a kansu, su ne arna na farko da za a fara jihadi a kansu. To da haka aƙida ta kafirta wannan tana da haɗari.
Sosai.
Aƙida ce mai mugun haɗari a cikin al'umma. Don haka ya ƙatta da warwarewa irin waɗannan matasan abin da ya shige musu duhu ta fuskar ilimi abu ne mai mahimmancin gaske. Ya ce wa muqarafatul wailati, irin wannan fitina ta takfiri tana jawo bala'i fa cikin al'umma. Faka min tuhikat min a'radin wa sufikat min dima. Yace mutunci nawa aka tozarta, kuma jinin mutum nawa aka zubar ƙarƙashin wannan aƙida, duk inda ta samu ƙarfi ta yaɗu. Wa futihat min mu'taqalat, aka kuma fasa na prison prison, gidan kaso gidan kaso da suke zuwa su fasa ma a saki masu laifi, shine futihat min mu'taqalat. Mu'taqal shine mu'taqalat jam'u mu'taqal. Wato suna zuwa su buɗe gidan yari, gidan yari su je su buɗe shi, su karya shi, su saki masu laifi su gudu. Kaga wani an jawo mutane bala'i. Duk barayin da aka kama, duk shekara 50 ana ajiye barayi, duk dare ɗaya kuma duk a sako su. Duk masu laifi, masu ta'addanci, duk an tattare su, an kama su don a zauna lafiya a gari. To an je an fasa abin nan ɗin, an sako su. Yace wa hahuna tuskabu al ibarat, na'am, tuskabul ibrat. To a nan ne zaka ga akwai ababen lura, akwai ababe da suke wa mutane wa'azi, jam'u ibra, ibrat. Wa yunahu alal islami wa ahli. To a nan ne zaka yi kuka ga musulunci, kai kuka ga musulmi, bima janahu ta'assubu fi dini ala ghalibil muslimina min at-tarami bil kufr. Kaga abin da wato jifan juna da kafirci ya jawo wa musulmi, la li sunnatin, ba tare da an dogara da wani hadisi ba, wala li qur'anin, ba wai dan wata aya ta Qur'ani ba, wala li bayanin min Allah, ba wani bayani ba daga Allah, wala li burhanin, ba da wata hujja ba, bal lima galaba bihi marajilul asabiyyati fi dini, kawai saboda asabiyya, Wata fahimta da suka yi kuma suka gina a kanta, ba hujja ba dalili akan wannan fahimtar tasu, in ka saba musu su kafirta ka. Yace wa tamakkana ash-shaytanur rajimu min tafriqi kalimatil muslimina wa laqanahum ilzamati ba'dihim li ba'd bima huwa shabihul haba'i fil hawa. Yace shedan ya samu dama ya raba tsakanin musulmi, ya kuma sa su suna jifan junansu da kalmomi na kafirci, wannan yana kafirta wancan, wannan yana kafirta wannan. Ilzamati ba'dihim li ba'd bima huwa shabihul haba'i fil hawa. Kuma wannan suna lazumta wa waɗancan kaza, waɗannan ma suna lazumta wa waɗancan kaza, ba tare da hujja da dalili ba. Ba wai yana magana kan abin da yake hujja da dalili, ka ce wa 'yan Tijjaniya ko 'yan ɗariƙa aƙidunku kafirci ne, cewa wani kowa Allah ne ko shehu Allah ne kafirci ne, ku dawo zuwa ga musulunci. Kaga wannan ai Qur'ani ne da hadisi. Wannan at-takfiru bil haqq kenan, takfiri na gaskiya kenan. Amma haka kawai mutum ya zo da ra'ayinsa ya kafirta duk wanda ya saba masa, ba hujja. Wasarabi biqi'a, in ya zo da magana daidai take da sarabun biqi'a, kama kawalwalniya ce kawai, ba hujja ba dalili. Fayalallahi lil muslimina, ina ga babu wannan wawan din, kuskure ce. Fayalallahi lil muslimina, ya ce ya Allah ka kawo ɗauki ga musulmi, min hadhihi al fariqa, daga wannan bala'i da wannan rarrabuwa, allati hiya min a'zami fawariqid dini, tana daga cikin manya-manyan wato haɗarurruka da suke fuskantar addini, warraziyati allati ma ruziya bimithliha sabilul mu'minina. Kuma wannan shine kaskancin da musulmi ba su taɓa faɗawa kaskanci irinsa ba. Wal adillatu dallatu ala wujubi siyanati irdil muslimi, ya ce dalilan da suke nuna wajabcin kiyaye mutuncin musulmi, wahtiramihi, da mutunta shi da kiyaye masa duk abin da aka ce a kiyaye masa, yadullu bi fahwal khitabi ala tajannubil qadhi fi dinihi bi ayyi qadih. Dole ne a nisanci sukan addininsa da kiyaye masa addininsa a farko. Fa kaifa ikhrajuhu anil millati wal islami? Idan jininsa da dukiyarsa haramun ne, to addininsa fa? Kafirta shi fa? Kafirta shi shi yafi cancanta ya zama haram. Anil millati wal islami ila al millati al kufriyya, a cire shi daga musulunci a ce arne ne. Fa inna hadhihi jinayatun la ta'diluha jinaya, wannan laifi ne mai girma, babu wani laifi da ya kai wannan. Wa jur'atun la tumathiluha jur'a, kuma wannan ganganci ne da ba za ka samu ganganci da ya kai wannan hadari ba. Wa aina hadha al-mujtari'u ala takfiri akhihi min qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu akhul muslim? Shi wannan dan Boko Haram da yake ɗaukan kalma ta kafirci ya jefa wa ƴan uwansa musulmi, ina ya bar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu akhul muslim, musulmi shine ɗan uwan musulmi, la yazlimu, baya zaluntar sa, wala yuslimu, baya kuma miƙa shi zuwa ga abin da zai cutar da shi. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallama, ina ƴan Boko Haram suke game da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufurun, kashe shi kuma kafirci ne, wato kufur duna kufur. Wa qaulihi, da faɗinsa sallallahu alaihi wasallama, inna dima'akum, lallai jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, a aradakum, da mutuncinku, alaikum, akan ku, haramun. Jinin musulmi da dukiyarsa da mutuncinsa haramun ne a taɓa masa. Ila janibil ahadisi al-khassa bit-tarhibil azim min takfiril muslimina. Wannan wani ɓangare ne muka ɗan ambata kaɗan na daga hadisai masu yawa da suka zo da narko da tsawatarwa, suna jan kunne, suna tsawatarwa, at-tarhibul azim, jan kunne mai tsanani da hadisai suka zo da shi, min takfiril muslimina, akan wannan aƙida ta Boko Haram, a dinga ɗaukan kafirci ana watsawa kamar ruwa. Na gaya muku yaron da nake ce muku an kama ɗin nan a Suleja, yana zama, in ya zauna shi iya abin da abubuwa guda biyu ya sani shi: demokaradiyya, arna ne. Kalma biyu kenan. In ya zauna ya ce demokaradiyya, in ya juya kuma ya ce arna ne. Ka kuskura ko comment kai masa a comment section, kai ma zai sallame ka daga musulunci. Arna ne, su wane ne arna ne.
Gwamnan kaza arne ne, waye kaza arne ne, suwaye ɓangare kaza su ma arna ne, suwaye haka. To amma dai yanzu an samu an tattara shi, an kama shi. Da haka za mu tsaya nan, sai mu tashi inda malam zai ce fa haddasa Sabit ibn ad-Dhahhak wa kana min ashabi shajara.
إن شاء الله. جزاك الله خيرا.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.